Sun raya Kwankwasiya, yau an zo an ɗauki yaran da baka san inda suke ba, baka san daga ina suke ba, saboda za su yi wa Rabi'u Kwankwaso biyayya. Su kuma waɗannan kansu ya waye, suna da ilimi. Ka san shi mutum ne, in dai iga kana da basira, kana da ilimi, ka mallaki hankalin kanka, to Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai baka mukami ba, saboda ina ganin cewa idan ya baka za ka fi ƙarfinsa. Amma idan ya samu talaɓoɓuwa waɗanda ba su san girman kansu ba, ilimin ma da suka je suka yi na banza suka yi, saboda babu wanda suke gani idan ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba, suka yi Allah da shi, to ina tabbata maka su ya ɗauka irin gaba mukaman da shi ka da ajiye shi, watan babu mulki ba, saboda shi ba ta mutanensa yake ba. Idan ka ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya dage akan abu, to ma'ana kansa yake nemawa, kuma mutum ne wanda yake da interest ɗin kansa, ba interest ɗin al'ummarsa ba.
Amma wannan wani zai ce fahimtar ka ce, tun daga An ce ita wannan kiki kakar da aka samu ba ta rasa nasaba da wannan takun saƙa da ake yi tsakanin ku ɓangaren ku na NAPC da kuma waɗanda ake jin cewar suna da sha'awar tafiya da gwamnatin taku.
Ba wani fahimta. take To ai mu ba ma sha'awar tafiya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Na farko, ba shi da tarbiyya a siyasa. Sannan duk yaran da yake horarwa ba su da tarbiyya, marasa mutunci ne yaran, marasa kunya a siyasa, wanda ba sa ganin girman iyayensu, sai dai su ga girman Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai asara da ta wuce wannan? ‘Ya'yan talaka ka zo ka koya musu ɗabi'ar banza, ɗabi'ar wofi, ɗabi'ar rashin ba wanda suke ganin girma in ba kai ba, saboda biyan buƙatar ka. Wannan za ka ɗauka ka ce za ka shigo da shi cikin jama'iyyar mu ta APC zo lalata matasan mu tarbiyya? Ai dan mutumin da ya ɗauki Kwankwaso gaba ko rashin sani ne ga ɗan gari ganganci. Amma idan kana da hankali, ka san abin da kake yi, ba za ka ɗauki Rabi'u Musa Kwankwaso ka ɗauke shi ka jefa shi a cikin jama'iyyar APC ba. Ai kamar ka yi abinci ne ka ɗauki poison ka zo ka sa a cikin abincin, to haka Rabi'u Musa Kwankwaso yake a cikin kowace siyasa idan ya shiga.
Kwamanda, kaga siyasar jiya, kaga ta yau. Na san baka manta da yadda ake yin gwamnati ta haɗin kan ƙasa ko kuma ta haɗin gwiwa ba. Idan aka tashi ba a kallon cewar wane daga waccan jam'iyya ya fito, wane daga a'a, kallo ake yi menene gudunmuwar da idan aka sanya wane zai iya baiwa tafiyar gwamnati ta fuskar yadda za a tallafa wa rayuwar al'umma. A baya an yi irin wannan ba ba bi ba.
To dai Rabi'u Musa Kwankwaso, tarbiyyar da zai iya bawa ko gudunmuwar da zai iya bayarwa, yi ƙoƙarin izo in ya shigo ilalata mana gwamnati. Duk jama'iyyar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo ta, sai ya lalata ta. Ba mu samu nasara APC ba sai da Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita. Haka kuma PDP shi ya kashe ta. Don haka Shi ya kashe ta domin wata mugunta isu kuma lokacin idanunsu yana rufe yan PDP ba su san meye siyasa ba, tun daga su tsofaffi ne a siyasa amma ba su da hangen nesa a siyasa.
Ya kashe ta kamar ya misali?
Suka yadda izo yi musu shugabancin banza da wofi. To mu kuma yanzu muna da hankali, muna da ilimi, muna da basira, sai mu yadda Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo.
To idan misali ta tabbata hakan ne, Ba taimaka muku yayi ba kuka samu dama har kuka koma kan mulki a
ba za ta tabbata. Allah ba ma buƙatar ba ma buƙatar Kwankwaso, ko da shi ko ba shi, Allah ya alƙawarin sai Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Ai ina cikin tsarin neman shugaban ƙasa aka wayi gari, mu kuma mu ma muna cikin tsarin Allah ya bamu kuma Muslim Muslim ticket, ba dan yana so ba, saboda ba za mu taɓa yarda mu yi tafiyar siyasa da Rabi'u Kwankwaso ba. Yanzu alhamdulillah jama'iyya za ta ɗinke kuma za mu karɓi mulki da yadda Allah. Idan Allah ya amince a kotu za a karɓi mulki, za a karɓa. In kuma Allah bai amince ba, sai a gaba za mu karɓa, domin shirin jaruman namu yanzu waɗanda suke kan jama'iyyar, idan ka ɗauki mai girma Deputy Senate President, Allah ya ƙara yadda da Barau Jibrin, saboda mutum ne mai kaifi ɗaya, mutum ne mai alheri, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya. Sannan kuma ga mai girma ɗan majalisar tarayya Tudun Wada da Doguwa, shi ma jarumi ne. Kaga jama'iyya tana nan ta haɗa jarumai. Sannan ga Abba Kabiru, watan Abubakar Kabiru.
To na ɗauka gwamna kake nufi.
Abubakar Kabiru injiniya, don Allah wannan mutumin arziki nake nufi, don Allah wannan isan mutuncin mutane, don Allah ba dan ya gari gaba. Shi nake magana, Injiniya Abubakar Kabiru Bichi. Shi kuma gashi. Sannan bayan haka ga Nasir Ali Ahmed.
Allah Ubangiji isaka masa da alheri. Nasarawa sun yi kuskuren da ba za su taɓa farkewa ba. Nasarawa sai sun zo suna kuka da hawayensu asarar da suka yi, suka je suka ɗauko wannan Kwankwasiyar da ta zama wa mutane alaƙaƙai, ta zama wa mutane bala'i, marasa kunya, marasa mutunci, suka zo suka sa wa mutanen Kano biliyoyin asara ta naira. Ka san yanzu ko 'yan Kwankwasiyar ma masu mutunci, masu kunya sun daina sa hular, saboda sun tabbata tarbiyar Kwankwasiyya tarbiya ce ta marasa mutunci, jagoransu baya mutunta mutane. Don haka su ma yanzu sun komo da kare.
A yaushe ne suka daina sa wai jar hula da zaka ce wai
Ka je ka gani, da a masallaci in ka gansu ka dinga ganin su ba da wannan jar hula, banzan jar hula wofi.
To amma wai wataƙila kai ne baka kewayawa inda ake yin taron da zaka gansu.
A wannan taro kuma na neman buƙata ne. Ai akwai yanzu za su yi rigima a cikinsu, saboda waɗanda suka bauta Kwankwasiyya ba su ake ɗiba ba, kura da shan bugu ne, gardi da ƙwace gari. Don haka su sun kashe kuɗinsu a Kwankwasiyya, sun raya Kwankwasiyya. Yau an zo an ɗauki yaran da baka san inda suke ba, baka san daga ina suke ba, saboda za su yi wa Rabi'u Kwankwaso biyayya. Su kuma waɗannan kansu ya waye, suna da ilimi. Ka san shi mutum ne, in dai iga kana da basira, kana da ilimi, ka mallaki hankalin kanka, to Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai baka mukami ba, saboda ina ganin cewa idan ya baka za ka fi ƙarfinsa. Amma idan ya samu talaɓoɓuwa waɗanda ba su san girman kansu ba, ilimin ma da suka je suka yi na banza suka yi, saboda babu wanda suke gani idan ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba, suka yi Allah da shi, to ina tabbata maka su ya ɗauka irin gaba mukaman. Amma ina gaya maka, nan gaba Kwankwasiyya sai ta dare, dole ne ta dare.
Kai a fahimtar ka kenan.
Dole ne ta dare, ina tabbatar maka, domin abin da isa ba yanda za a zo ka yi biyayya banza, biyayya wofi, ka yi biyayya ga Kwankwaso, an zo ba a baka mukami ba, lahira za a je da jama'iyyar?
A to ba dama buƙatar a ga an kai ga nasara a taimaka wa al'umma ba.
To ai babu nasara, sarin ƙosai ne. Yanzu duk mutumin kirki a Kano la'antar Kwankwasiyya yake yi, duk mutumin da isa mutuncin kansa, saboda ta jawa mutane asara, ta jawa mutane rarrabuwar kawuna, ta jawo wa mutane masifa a jihar Kano. Sannan kuma ba su san darajar dukiya ba. Kamar yadda na ce maka, wannan Kwankwasiyar da kake gani dama kwananta ya ƙare. Idan ka ji ganga ta fara zaƙi, to fashewa za ta yi. To Kwankwasiya tana kusa da ta fashe, ba don wani abu ba, saboda rashin mutuncinsu a siyasa, saboda ba su da kirki a siyasa, mutanen banza ne su a siyasa, wanda ba su san kimar kowa ba in ba kimar kansu ba.
Kwamanda, Batun da muke yi shine na naɗin ministoci.
Ina gaya maka.
Ministocin da aka ce kashin farko sun je. Izuwa yanzu ganin waɗannan fuskokin da shi shugaban ƙasar ya aika, har wasu fa sun fara sharhi cewar fa bata sauya zani ba.
Ta sauya zani.
Kai ma a ciki a baya ka ce kada a ɗebo tsofaffin gwamnoni a bawo mukami na ministoci.
Gaskiya ne, na faɗi wannan baya.
Gashi kuma ciki akwai wajen guda biyar da aka bawa.
Ni dai yanzu na ga wannan Wike, Wike kuma ya cancanta a bashi aikin da imana. Sannan na ga Badaru.
Wai aikin me muku kafin ka tsallake?
A ya riga ya kashe PDP a ɓangarensa, gwamnoni guda biyar shi ya jagorancinsu, ya hana PDP sakewa. ya kada PDP.
Cewa ya zaɓi APC?
Ko bai ci a zaɓi APC ba, mun samu 25% a jiharsa. Sannan mun samu ɗaurin gindi, bai taɓa challenging ɗin Bola Tinubu ba, masoyinmu ne. Kaga wannan ya cancanta a bashi.
Wato haɗa baki kuka yi da shi dama?
A to in mun haɗa baki da shi, haramun ne mu haɗa baki da shi, tunda ɗan siyasa ne shi mai son Najeriya ta ci gaba. Shi kuma ya san cewa Najeriya ba za ta samu ci gaba a ƙarƙashin Atiku ba, sai dai ta samu ci gaba a ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu, saboda shekaru, saboda gogewa, saboda ilimi, saboda tausayin al'umma. Wata mulki za a yi shi na kowa da kowa. Amma idan da ta je hannun Atiku, mulki za a yi na kama karya.
To baya ga Akwai sauran waɗanda su matsaffin gwamnati.
Mulki za a yi sai inda aka ga dama. Akwai Malam Nasiru El Rufa'i na Kaduna.
Wanda ya ce shi dama ba ma ya buƙatar minista.
Eh To ai abin da isa ka san mutum ne shi wanda ya yi minista, ba burge shi za ka yi ba. Yanzu idan ya karɓi ministan, sai dai karɓa don kishin ƙasa, Malam Nasiru Rufa'i El Rufa'i.
Ko dama dai wata dabara ce ta siyasa ya sa ya ce shi ba yana yi ne don samun wannan
To baka ga cewa kowanne gwamna ma sanata yi tsaya ba da sauransa, amma shi ba ruwansa da mukami. Da ya miƙa mulki ga sanata kawai sai ya koma waje ɗaya. Ai mutum ne mai ƙwaƙwalwa, Malam Nasiru El Rufai, kuma mun yadda a bashi ministan da Najeriya da al'ummar Najeriya da Arewa za su amfana. Idan kuma ka ɗauki Badaru, za a ga Badaru ɗan kasuwa ne.
Shi ma muna masa kyakkyawan zato, ba kyansa a ɗauki layinsa a bashi, shine a bashi minista na kasuwanci. Saboda mu muna son kowanne mutum a bashi layinsa na abin da i karanta, to gwamnatin sai ta zo daidai. Amma ka ɗauki dakta mai tiyata, ka je ka kai shi commerce ko ka je ka kai shi Ministry of Works, ai ba zai fahimci komai ba. Mun fi son kowace ƙwarya ajiye ta a gurbinta, to ina tabbatar maka za mu samu nasara. Amma mutukar aka yi binda-binda irin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ba ta da kai ba ta da gindi, to za mu koma gidan jiya. Mu ko ba ma fatan mu koma gidan jiya. Fatan mu duk wannan ike da layi, to a ajiye shi, a sa shi a layi, to shine gwamnatin za ta bambanta da ta Buhari.
Akwai David Umahi shi ma daga can jihar Kudu.
Wallahi duk irin waɗannan sun ba mu goyon baya. Kuma ita siyasa mai ake buƙata? Ba da goyon baya. Yanzu ko da in na fito za mu yi dambe, kana ziga ni, kana ba da goyon baya, kana ƙarfafa ta, to da zarar idan na yi kaye, babu wanda zan zo da naɗi na da naɗin hannuna ina abin nan ina munna idan ba ɓangaren masoya ba. Don haka idan an bashi babu laifi, amma ina tabbatar maka maganar a ba Rabi'u Musa Kwankwaso minista, in dai Tinubu i bashi minista sosai ya haddasa baraka a siyasar APC Arewa, domin ba za mu bashi mu ba bayi ba ne.
Akwai raɗe-raɗe da ke tashi cewar ana ƙoƙari ne a ga an sulhunta tsakanin shi tsohon gwamna Kwankwaso da tsohon gwamna Ganduje.
'Yan siyasa ne Akan me za a sulhunta?
Kowane ɓangare a ba su minista guda ɗaya.
Ba za mu yadda ba wallahi.
A, sulhu ba alkhairi bane ba?
Ba za mu yadda A'a, sulhu ba alkhairi bane ga Kwankwaso. Sulhu ga Kwankwaso sharri ne, kuma ba za mu yadda da shi ba. Wallahi Ahmad Bola Tinubu ice zai ɗauki minista iba Kwankwaso, na rantse maka da Allah sai mun yaƙi APC. Kai ka sani fa mu jinin NEPU ne, kuma 'ya'yan PRP, kuma ga mu 'yan santsi. Duk gwagwarmayar duniya ta siyasa mun iya ta. Ballantana da muke da goyon baya ba arin gizo ba. Duk wanda ka ambaci sunan kwamanda a arewacin Najeriya, an tabbata talakawa suna tare da kwamanda, kwamanda kuma ina tare da talakawa. APC sai mun yaƙe ta. Kuma Ahmad Bola Tinubu, ka san harkar su kwamanda yadda suke, babu ruwansu da wani dan kana gwamnati dan su sa zuciya kai musu wani abu. A'a, duk abin da Allah zai ba mu ina wajen Allah subhanahu wata'ala. Tinubu ba zai azurta mu ba domin bai da arziki a gare mu. Wannan ibashi shugabancin ƙasar shine ike kula da rayuwar su kwamanda. Na rantse maka da Allah, Tinubu zai gamu da ƙalubale a Arewa Media Group, domin ba za mu taɓa yadda mana kama karya ba.
Amma kwamanda, kar a ce fa kuna nema ku yi wa jam'iyyar ku ko kuma jihar Kano sakina dafi. Idan har aka samu wancan sulhun, na farko dai za a tsaya a yi wa al'umma aiki a tare a haɗin kai, sannan jihar Kano za ta rabauta da ministoci guda biyu idan har ya tabbata wancan raɗe-raɗin akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa.
To ai ministan guda biyu muna da su, muna da waɗanda suka cancanta. Yanzu idan ka ɗauko Abdullahi Ruwa Baba, za ka ga cewa cancanta a bashi minista. Dambazau ya cancanta a bashi minista. Abdulmalik General ya cancanta a bashi minista. Gawuna ya cancanta a bashi minista. Sannan Muhammad Garba, kwamishina na yaɗa labarai, ya cancanta a bashi minista. Shikenan sai a ɗauko wannan ɗan zaman banza a kan banci Rabi'u Musa Kwankwaso mu bashi. Wace basira yake da ita da ta kai ta waɗannan?
To aka yi fa idan giwaye biyu suna kokawa, ciyawar ƙasan nan ce fa a bar tausayi.
To ai ciyawar ƙasar yanzu ai ƙiri-ƙiri ce. Mu ne ciyawar ƙasar, mun riga mun girma, mun haɓaka. Duk takun da za su yi waɗannan giwayen, wallahi ba za mu ji komai ba.
A ci gaba da kokawar?
A ci gaba da kokawar, kuma mun san za mu kada Rabi'u Musa Kwankwaso. Waye Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasar Kano?
A hakan An ce ya kwaci mulki a hannunku.
Wane ne ya kwaci mulki a hannunmu? Sun san inda suka kwaci mulki don neman asara ma. Yanzu na ji an ce wai dukkan a yanke hukunci fa, wasu sun je sun shigar da appeal. Dan Allah ka ji tsoro, kun san ba ku da gaskiya kenan. Amma ciki da gaskiya wuka ba ta kama shi.
Ya za ka ce ba su da gaskiya ko sun hango Kuduttu a cikin harkar.
Ba su da to ai ba a yanke hukunci ba. To me isa da ba su yi ba? Ka san mutane ne da kikai, ba su da tunani mai kyau, sai sun shiga ruwa sun hallaka kansu, sannan sai su zo suna kiran habu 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 habu. Waye zai fito da su daga wannan ruwan? Ba wannan zai fito da su. Wasu sun je sun yi appeal banda wauta. Ku tsaya mana, duk gaggawar asara ai za ta tsimayi sahu in samu. Duk gaggawar ungozoma ta bari a haihu. Amma su kan a haihun, saboda sun san sun yi mistake, Sai suka yi maza suka tafi Higher Court. To ai Higher Court ba za ta yanke hukunci ba sai an yanke hukunci a wannan kotun farko.
To ai ya halatta idan ka hango wani abu gabanin akai ga jallin yanke hukunci ka ce kana da ja domin ka je gaba kafin a yanke hukunci.
Me isa da ba su ce suna da ja ba sai yanzu? Matsorata ne don Allah ke dahumai waɗannan mutanen 'yan Kwankwasiyya.
Yanzu
kai ka taɓa ganin ɗan Kwankwasiyya da cikakken hankali da basira da ilimi? Kai ka taɓa ganin sa? Ai dukkansu ta ga rana ne, dukkansu kuma irin mangwaron nan nuna rana. Kana ganin sa jajawur, kana bantara sai ka ji shi tsami har ya fi lemon tsami tsami. Haka 'yan Kwankwasiyya suke don Allah.
Yanzu
mutane ne gafalalu, don Allah ka daina wani magana.
A arewa maso yamma, kwamanda, an ce jihar Katsina ta rabota da ministocin nan guda biyu.
Eh, mu ma ministoci guda biyu ne.
Kuma wannan kada kurar da kake yi ko kuke yi, kana tunanin shi zai bawa shugaban ƙasar dama ya ce kuma ku kawo mutum biyu?
Wallahi dole ne mu kawo mutum biyu domin mun masa aiki.
Dole?
Dole ne, ba siyasa ba ne.
Amma fa an ce bai kawo jihar Kano ba.
Waye? Shi Tinubu ya kawo Lagos?
Shi shugaban ƙasa.
A'a, shi Tinubu ya kawo Lagos? Tambayar ka nake yi. Mu nan mun samu, mun bashi 25% ƙuri'a wajen 500,000 da wani abu. Ya kawo Lagos? Inyamurai suka kada shi a Lagos.
Sai ita ma
ai mun masa kai, bari in gaya ma, wannan gwamnatin ba dan yan arewa ba, billahi lazi Bola Tinubu ba zai zama shugaban kasa ba, saboda darajar Kashim Shettima, dan albarka, mai mutunci, dan dangi. Mun yadda kuma cewa Kashim Shettima, Ahmad Bola Tinubu an zaɓi APC a arewa saboda Kashim Shettima, saboda Muslim Muslim ticket.
Ba dan nagartar shugaban ƙasar ba kenan.
A'a, nagartarsa ba ta kai a zaɓe shi gaba ɗaya a arewa ba, amma da aka haɗa da Kashim Shettima sai ya zama ya tashi ya yi ƙarfi, kuma shi kansa ya san wannan. Ko ni da na zaɓe shi saboda Kashim Shettima na zaɓe shi. Bari in gaya ma gaskiya.
Tun kafin fa ya ɗauko Kashim Shettima kake tallansa.
Wannan gaskiya ne, tun kafin ya ɗauko Kashim Shettima, amma da ya ɗauko Kashim Shettima sai ya karfafe ni, sai na ga ai Kashim Shettima ƙaunar da ike wa arewa da mutuntukar da ijawo wa arewa, ka je ka ga Borno lokacin mulkinsa ya yi abubuwa da har yanzu inda ka san yanzu aka yi su, irin makarantu da sauransu. Wannan shi ya bani sha'awa, sai hankali na yi karkata, na ce to yanzu zan sake yin APC saboda Kashim Shettima, ba don wai saboda Tinubu kawai ba. Na yarda cewa wannan wasu watan hanshakan mutane ne wanda Allah isa musu albarka, Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima, shugaban ƙasa da mataimaki. Ai ba mu taɓa yin waɗanda suka san abin da suke yi irinsu ba. Na farko dai, Sanata Ahmad Bola Tinubu yanzu ya zama shugaban ƙasa, yanzu kuma Sanata Kashim Shettima Allah ya mai da shi mataimakin shugaban ƙasa. To wannan nasara ce da daga Allah ya bamu, ba wai iyawanmu ba ce. Allah ne iso i jarrabe mu da alherinsa, kuma ya jarrabe mu da alherinsa, domin a arewa Kashim Shettima ina tabbatar maka ya zama zakaran gwajin dafi. Mun yi mataimakan shugaban ƙasa guda biyu a arewa, amma dukkan su autan fuka-fuki ne, lalata abokin tashi. Ba mutumin da izo da kishin arewa, da kishin al'umma arewa, da kishin addininsa, da kishin wanda ba mai addininsa ba irin Kashim Shettima. Saboda menene? Ya gaji mutuntaka a gidansu, ya gaji girma a gidansu, dan girma ne, dan mutunci ne. Ya tashi bai ga ana cin mutuncin mutane a gidansu ba, shi isa ya zama dan albarka, shi isa ya zama gwamnatin sai ta ƙara albarka, kamar yadda shi ma Bola Ahmad Tinubu igaji alheri a gidansu, sai ya zama alheri ya haɗu da alheri. Kashim Shettima tare da shi da Ahmad Bola Tinubu, da yadda Allah subhanahu wata'ala mafitar arewa ne Kashim. Yanzu kai kanka za ka yi mamaki, ba a taɓa mataimakin shugaban ƙasa da ije yake iya magana a taro yake da ƙarfin gwiwa cewa shi ma fa zaɓaɓɓe ne, wallahi irin Kashim Shettima. Kai kaga irin abin da maganganun da yi a Italy saboda neman mutane da za su sa hannun jari a Najeriya. Kuma ka je ka gani duk sauran shugabannin Afirka da suka je gaban watan shugaban ƙasar Rasha, za ka ga sai sun rankwafa. Kuma abin da burge mutanen Najeriya, sai ije da shigarsa ta musulunci. Wannan abin ya faranta wa 'yan Najeriya, ya faranta wa musulmin da suka zaɓi Kashim Shettima rai. Ije i wannan shiga, kuma da ije duk sauran shugabannin ƙasar za ka ga suna rankwafawa Putin, amma shi da ya tashi kansa tsaye ije igai da shi, Suka yi gaba da gaba, watan ya nuna A'a.
Ba girmamawa. A matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, shi kuma wancan shugaban ƙasa.
Ai ya je shi ma shugaban ƙasa ne, a mamadin Ahmad Bola Tinubu ije. Kuma ya je kuma ya burge 'yan Najeriya yadda iwa Putin. Ba wani, ai duka mulki mulki ne.
To komanda, kafin mu cikin wannan batu.
Mulki, ina zuwa, mulki mulki ne. Don haka ina so in gaya maka, Kashim Shettima ya burge kowa a nan, kuma ya biya mana bukatanmu. Ya nuna mutum ne shi ba mai tsoro ba, ya nuna mutum ne shi mai tarbiya wanda isa ba mu'amala da manyan mutane tun yana gidansu. Wannan abun ya faranta 'yan Najeriya.
To kafin mu nutsa, Komanda.
Wannan shigar da Ta Hausa ta musulmi, wallahi ba ƙaramin kankaro mu ta yi ba a duniya. Kuma imika Putin hannu inna ike shugaba, shi ma shugaba ne, ya zo a mamadin shugaban Najeriya, shi ma ina nan a shugaban Rasha.
Kwamanda.
Wannan abin ya burge kowa.
Za mu dawo kan wannan batu, tun da batu ne na yadda za a bunƙasa tattalin arziki a matsayinsa na shugaban kwamitin tattalin arziki na wannan ƙasa. Masauraro, shiri na musamman kuke sauraro da kamar yadda kuka ji muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funa Kai, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, wanda a kashin farko kun ji tambihin da ya yi game da matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na zaɓar wasu mutum 28, ya miƙa sunayensu a matsayin waɗanda yake buƙatar majalisar dattawa ta sahale masa ya naɗa su a matsayin ministoci kuma 'yan majalisar zartarsuwarsa na wannan gwamnati. Kuma daga bisani mun gangaro kan batun da ake ta kayya-kayya da kikikakan da aka samu akan rashin ganin wakili daga jihar Kano a kunshin wancan sunaye da aka gabatar tun a kashin farko. Sai dai a nan gaba da ake sa ran kuma an ce, kamar yadda shi shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin tarayya Femi Gbajabiamila ya shaida, cewar nan ba da jimawa ba za a miƙa kashi na biyu na sunayen. Kazalika kun ji ya fara taɓo batu na ziyarar da mataimakin shugaban ƙasa, wanda shine shugaban kwamitin tattalin arzikin ƙasa, Sanata Kashim Shettima, ya kai ziyara wasu daga cikin ƙasashen duniya domin yadda za a tallafa wa tattalin arzikin wannan ƙasa ya ci gaba da bunƙasa ta fannoni daban-daban. Kashin farko kenan kuka ji a cikin wannan tattaunawa. Mu shiga kashi na biyu. Kwamanda, mu koma kan wancan batu, tun da batu ake yi na koma baya da ake ciki na tattalin arziki, ga al'umma suna cewa suna ɗanɗana kudarsu a ƙarƙashin ita wannan gwamnati taku. Ana ganin kuma abubuwa suna ta ta'azzara, ga ƙarin kuɗi da aka yi na man fetur, wanda a baya-bayan nan ma ƙungiyar kwadago ta ce ta baiwa gwamnatin taku wa'adin kwanaki 7, idan har bata janye wancan mataki nata na ƙarin man da aka yi ba,